Ka zama director, ka yi ta addu'a, ka yi roƙi Allah ka gama lafiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka yi ta addu'a ka gama lafiya. Yanzu kamar mutum, kamar manaja ne a banki, manaja a banki, manaja a banki ko shine me suke cewa abin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, yana da wahala ya gama aiki bai shiga wani abu wanda akwai sabon Allah ciki ba. Ka je ka bincika mana. Wani ma'aikacin banki yana giya mun, ya ce idan shugabanninsu, ka san abin da ya sa bankers manyansu akwai kuɗi a hannunsu sosai, ya ce idan suka zauna suna so su samu kuɗi, sai su ce a yi deducting 100 naira daga account ɗin kowa. Zai da Allah, Malam Umar, aka deducting naira 100 a cikin account naka, zaka hau mashin ka je ka yi complain? A tambaya nake muku, ka bari tambaye ku, idan aka cire 100 100 naira a account ɗin mutane miliyan 5, nawa ne? Malama, ba ku ne 'yan mathematician ba? Malama mu, aka cire naira 100 a cikin account ɗin mutane miliyan 5, nawa ne? Eh? 100 million kace? Ana maganan 500 million naira, kana kace miliyan 100? Eh, naira 100 a cikin account ɗin mutane miliyan 5. Naira 100 ba. Kenan aka cire 200, nawa kenan? Ba biliyan 1 ba kenan? Sau nawa muna zama, wallahi sau nawa wani lokaci na ga an cire min naira 1,000, an cire min 2,000, akan 1,000, 2,000 na jama'a sai ce Allah ya isa. Allah ya isa ne ai. Kun ga inda ake samun kuɗi ko abin da za ka ga manyan su ɗin nan ba ƙaramin kuɗi haka suka yi fa. Ko ka ce 10 naira mana, a cire 10 naira ka gani a cikin account ɗin mutane miliyoyi ko mutane da yawa, ba ƙaramin kuɗi ba ne. Abin da ya sa sai ka gansu a cikin gidajen manya, a cikin motocin manya, ‘ya'yansu kullum ana cikin Turai. Inna ma yakuluna fi butunihim nara. Wuta kake ci, wa sayaslawna sa'ira. Allah ce da sannu za ku shiga. Da suke tattara wannan kuɗin, ka taba su kara kansu shekarun da za su yi a duniya ma. Su kara kansu. Wallahi abin da banka ne ke giya wannan abu. Idan suna samu haka suke. Ku duba calculation da muka yi yanzu. Naira 100, naira 100 a cire a cikin account ɗin mutane miliyan 5. Nawa ne? Haka suke rayuwarsu. Ta'amuhum haram, sharabuhum haram, libasuhum haram, khurujuhum haram, ruju'uhum haram, kullu shay'in haram. Ghudhiya bil haram. Wa tara'ra'u auladahum bil haram. Haka suke gina 'ya'yansu akan haram. Kika ta mamaki, mutum sai ya ɗiba, ka duba sanatocin nan da members ɗin nan, ga mutum ya ɗiba yara, ya ɗiba gayya mutane 20 sun tafi umara sun dawo. Wallahi mutum ba zai da kuɗin ubansa ba, ku yi haƙuri. Yana da wahala. Constituency abubuwan da suke zuwa, ku je ku yi mutanen ku aiki, ku je ku yi mutane ku aiki, sai su tattara gaba ɗaya, sai su tafi. Abinda shugabanni suke yi kenan ba. Amma shugabannin da wallahi suna wahala, iyalansu suna wahala. Ba ce sayyidul qaumu khadimu. Ka duba yadda sanatocin nan da manyan da suke zagin mu, suna zalunta mu kuma suna zagin mu. Allowances naku a hana ku, allowances naku a hana ku, hakkin ku a hana ku, kuma su zage ku. Wanda suke yi kenan. Kuma shugabannin da ba haka suke ba. Amma ku duba abin da Sayyidina Umar ya faɗa ba, yace in na wanye lafiya a wannan shugabancin ban yi laifi ba, kuma ba ma rubuta min lada ba, alhamdulillah. Duk mutumin da ake mishi fatawa, ku ji wannan, duk mutumin da ake mishi fatawa ya je ya yi sata, wannan malamin ya cuce ka. Wallahi wannan malamin ya cuce ka.
Ka gama tattara abin kuma ka mutu, wasu kuma su ci gaba da jin daɗi, kuma kai a ci gaba da maka azaba. Menene ‘'ya'yanka suka yi maka da zaka gina musu gida da kuɗin haram? Me suka yi maka? Menene ‘'ya'yanku suka yi muku wanda za ku gina gidaje na haram, ku sayi motoci na haram, ku bar musu kuma ku mutu? Ina gan yana da me suka yi maka? Tun da ka haife su ba kai musu hidima ba, tun da ka haife su kai ne kake yi musu hidima ba. Ka biya musu nursery, ka yi an ce wani free, ni free ni mai ban taba sa yana cikin free ba. Na ce free ɗin ku banza, ƙarya kuke, kuna karɓa kuɗi ne. Ni ɗana ba zai yi free ba, sai da ya yi nursery 1, ya girma a sa shi a nursery 1, ya gama makarantar da wuri. Sai a ce tun a free ka yi free, a yi nursery 1, a yi nursery 2, a yi nursery 3, a je a she primary 1 har primary 6. Ka je ka sa ɗanka daga JSS 1 har SS3, shekara kana ta yi mishi hidima, kuma ka ci gaba da yi mishi hidima har ka mutu, Allah ya tambaye ka. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa. Wallahi baka yi wa kanka adalci ba. Ɗanka ne shi ya kamata ya maka hidima idan ka gama ya mishi training wanda ya kamata. Bai kamata ka nemi haram saboda su ba. Wanzur, ta ce ku duba, fa in istakhlaftu faqad ku duba abin da sayyidina Umar suka ce ya faɗa. Wannan abu ma ya daɗi ma, wani lokaci sai in ce sayyidina Umar ya faɗa. Yace wanzur, ku.